To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Haƙiƙa Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya yi martani mai zafi a yanzu, a safiyar yanzu. Hakan ne saka Aminu J Town shi ma ya faɗi wayannan kalaman. Duk mutumin da ya ga wannan bawan Allah an ɗauki Aminu J Town ya ɗau alwashi kuma ya ɗauki alƙawari, duk mutumin da ya ga wannan fasto ɗin da ya zagi Annabi, ya mai alƙawarin naira miliyan 5, ya kashe shi naira miliyan 10, igansa ya shigo hannun J Town naira miliyan 5. Wannan alƙawarin na J Town ne, ba na kowa ba. Alƙali Zaria shi kuma ya ce ya ba wa Ubangiji amana kuma ya ɗau Allah alƙawari, ya ce duk ran da suka ido biyu da fasto ɗin nan, to tabbatar fa kawai kwanansa ya ƙare, sai dai shi ma ya kashe shi. Magoya bayan faston nan suka ce za su kashe shi. Ga dalilin da isa Alƙali Zaria ya fito yake wayannan maganganu, kuma shi ma J Town ya fito yake maganganu. Amma abinka da mara kunya kuma mara tsoron Allah, wannan fasto ɗin ya fito yana nuna kare kansa. Kun ji bayanin da yake yi a yanzu haka. To masu saurare, kafin mu ja ku da zance, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ce. Haƙiƙa babban fasto ɗin da yake ta announcement, yake ta ikirarin ya zagi fiyayyen halitta, an yi mai tofin alatsi ne kuma an baza komar nemansa. Hakan ne saka aka ce ga duk mutumin da ya gansa ko kuma ya gano shi ko kuma duk inda ya gan shi, J Town ya ɗau alƙawarin naira miliyan 5. Idan kuwa ya nuna masa shi ya kashe shi, naira miliyan 10 zai bayar. Take yanke zai bayar, ba wai nuku-nuku za a yi ba. Wannan dalilin ne saka Alƙali Zaria ya yaba wa Aminu J Town, ce dama haka Aminu J Town yake kishin addinin Musulunci, haka dama J Town yake jin zafi in ya ji an taɓa Annabi. Alƙali Zaria ya ce ko zai rasa iyalansa kuma ya rasa kansa, ya ce akan wannan fasto ɗin wallahi ya ɗau Allah alƙawari, wallahi sai ya ga bayansa, ko me zai faru sai ya faru bayan ya kashe shi. Alƙali Zaria ya ce irin waɗannan abubuwan ne sa ƙasa ta ƙi zama lafiya, kuma ƙasa kullum take ƙara rikicewa saboda irin waɗannan mushrikan da suke zaune a doron duniya. Mutumin da ya zagi Annabi free falo kuma yake izgilanci ga Annabi, aka kasa masa komai kuma aka kasa taɓa shi. Wannan dalilin ne ya saka Alƙali Zaria abin ya sa shi ya ji ɗaci a ransa, kuma har ya wani kukan da bai san ma ya yi kukan ba, saboda abin ya ƙona wa Alƙali Zaria a rai kenan. Wannan dalilin ne ya saka su J Town da magoya bayan addinin Musulunci da suka damu da kishin addinin Musulunci sun yi announcement kuma sun yi maganganu masu ƙarfi bisa yadda suke cewa ya zama dole su ɗauki mataki mai tsanani akan wannan fasto ɗin. Hakan ne saka jama'ar da suke kallon wannan shirye-shirye suka jinjina wa duniya kuma suka jinjina wa Alƙali Zaria bisa yadda yake so ga bayan wannan babban fasto ɗin. Haƙiƙa Aminu J Town ya yi maganganu masu tsayi kuma masu zurfi, masu zafi game ga wannan fasto ɗin da yau Annabi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izgilanci. Ya ce ko da za su rasa ransu, su faransu fansa ne in dai akan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. J Town ya ce dan Allah dan Annabi, duk mutumin da ya hango wannan tsinannen wannan bawa, to kawai a musu waya, amma kana tsoron ka ce za ka taɓa shi. Ya ce tun mutumin da ya yi waya ya ce ya ga wannan fasto ɗin a duk inda ya gansa, ya ce alƙawarin naira miliyan 5 yi masa, ko a gaban Allah zai bayar. Dalilin da ya sa kenan wannan fasto ɗin ake ta neman sa ruwa a jallo, amma har yanzu haƙar su bata cimma ruwa ba.